الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم. ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma min dabbatin fil ardi wa la ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum ma farratna fil kitabi min shay thumma ila rabbihim yuhsharun. Wa ma min dabbatin fil ardi, babu wata dabba da take kan ƙasa, wala ta'irin yatiru, ko wani tsuntsu da yake tashi bi janahihi da fuka-fukansa guda biyu, illa umamun amsalukum, face sun kasance al'ummai ne misalin ku. Ma farratna fil kitabi min shay, ba mu sakacin komai ba a cikin littafi, ma'ana ba mu sakacin kawo komai ba a cikin littafi. Shi ne ma farratna fil kitabi min shay summa ila rabbihim yuhsharun, sannan zuwa ga ubangijinsu za a tara su. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma min dabbatin fil ardi, addabba daga dabba ya ƙudu, dabbu idza masha, wato abin da yake taka ƙasa shine addabu ko dabbatu, jam'insa shine dawabu. Shi ne Allah a can yake cewa wa minan nasi wad-dawabu wal an'am mukhtalifun alwanuhu kadhalik innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. To a nan wa min dabbatin shine kullu hayawan yadubbu ala al-ard, dukkan wata dabba da take taka ƙasa shine a nan dabbatu. Sai Allah ya ƙara ya ce fil ard, ya fito da bayanin duk wata dabba da take taka ƙasa. Kaga duk halittun da suke ƙasa sun shiga kenan. Sai ce wala ƙa'iru, ko wani tsuntsu. A ƙa'ir mufradi ne, jam'insa shi ne ɗairu, tsuntsaye kenan. Kama a ce rakib mahayi kenan, kama a ce rakib mahayi kenan, rakab shi ne jam'i, ɗa'ir ɗin rakib rakab shi ne jam'insa. To Laraba ba iya tsuntsu suke cewa ƙa'ir ba, suna cewa ƙar ila hajati, ma'ana asra, ka gaggauta cikin buƙata ta, a matsayin kayan kalmar ƙa'ir. Ga can ma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhrij lahu yawma al-qiyamati kitaban yalqahu manshura, ko manshura ko iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi wa man dhalla fa innama yadhillu 'alayha wa la taziru waziratun wizra ukhra wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. To aga a nan aikin mutum shine ƙayar ɗin. To shi ne malamai suka ce ai da haka ma Allah subhanahu wata'ala ya ce wala ta'irun yatiru, saboda a nuna shi nan ana nufin ƙwayar ɗin, wato duk wato abin da yake yawo a sararin samaniya na tsuntsaye kenan, shi ake nufi a nan. Kenan siyaƙin kamar Wato a ce ma min hayawanin ardiyun wala hawa'iyun kenan, babu wata dabba da take taka ƙasa ko kuma wata dabba da take sararin samaniya. Kaga an gane su gaba ɗaya kenan. Shine wala ta'irun yatiru bi janahihi. To sai kuma Allah ya ƙara can ake wasu malamai suka ce da aka ce ta'irun yatiru kamar takidi ne, an ƙarfafa abun ne, kamar mutum ne ya ce nazartu bi aini, na gani da idona. Ai in ka ce na gani ya wadatar, amma saboda ka ƙarfafa zancen sai ka ce da idona, ko akhaztu biyadi, na riƙe da hannuna. To shine wala ta'irun yatiru. Allah ne ya ƙara fito da abun sai ce bi janahihi, da fuka-fukansa. Aljana a larabci yana nufin almailu, karkata. To amma sai a ce janahihi saboda ta'adilinsa a sama, ya karkata ta nan da nan, sai ka ga yayi istiwa'i kenan, ya daidaita. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce wato awalam yarau ila tayri fawqahum saffatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa Rahman innahu bi kulli shay'in basir. Wato dan wato Musa nazari cikin hikimar Allah a kan shi halittar tsuntsun yadda yake tasrifi a sama. Shi yasa Allah ya ce bi janahi, da fuka-fukansa guda biyu. Sai Allah ya ce illa umamun amsalukum, face sun kasance al'ummai irin ku. To a nan malamai suka ce to me Allah yake nufi umamun amsalukum? Imamu Mujahid bin Jabr sai ya ce Allah yana nufin su ma yadda muke al'umma haka su ma dabbobin da suke al'umma ta fuskar rayuwa da sauran duk abubuwa na buƙata. Ya ce akwai ummatul hayawan, al'umma ta dabbobi. Kamar misali ka ce kowanne, ya ce kowanne daga cikinsu yadda muke gane junanmu da suna da komai, su ma haka tsarin su yake. Dama ai Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa ya halicce mu ne shu'uban wa qaba'ila lita'arafu, ko? To su ma sai Allah ya yi su nau'i nau'i daban-daban. Wasu malaman suka ce umamun amsalukum fil khalqi wal mauti wal ba'th. Su ma al'umma ne misalin za su mutu a ta fuska yadda Allah ya halicce su, sannan da mutuwa za su mutu, sannan za a tashe su su ma. Ma'ana za a tashe su su ma ya musu hukunci tsakaninsu. Wata rana hadisi ya tabbata daga Abu Huraira, Abdurrahman bin Sakhr ad-Dawsi, ya ce Annabi alaihi salam ya ce, la tuwaddanna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyamah. Idan alkiyama ta tashi, Allah zai mayar wa da duk wani mai haƙƙi haƙƙinsa. Duk wanda ka zalunta, da da ƙwayar zarra ka zalunce shi, sai Allah ya karɓar mai haƙƙinsa ya mayar masa. Sai ce hatta dabbobi waɗanda suke mai ƙaho da ta caki mara ƙaho, Allah ranar sai ya musu hisabi. Ba ga illa umamun amsalukum. Wasu malaman suka ce a illa umamun amsalukum ai yusabbihuna, su ma suna yi wa Allah tasbihi kamar yadda muke yi. A hadisi ya tabbata Annabi alaihi salam, hadisin Jabir bin Samura, ya ce wallahi ya san wani dutse a Makka wanda kafin a bashi risala idan ya zo wucewa zai ce mai assalamu alaika ya Rasulallah. Gashi nan Jabal Uhud, Annabi da ya haushi ya girgiza ko sai yake ce mai to ba kowa ba ne a kanka face Annabi da shahidai guda biyu ko. Ya ce uskun ya Uhud, ka nutsu ya kai Uhud, Ma alayka illa nabiyyun wa siddiqun wa shahidan. A wayanda suke kanka da annabi ne da siddiqi, shine sayyidina Abubakar, da shahidai guda biyu. To haka Annabi alaihi salam ya ce jabal Uhud jabalun yuhibbuna wa nuhibbu. Dutsen Uhud dutse ne wanda yake son mu, mu ma muke son sa. Sannan ga hadisin kututturen dabino, Annabi alaihi salam yana hawa kansu ya huɗuba. Wata rana, wata juma'a, wani sahabi ya ce masa, ya Rasulullahi, ai kamata in je in sa a haɗa ma mumbari. Wata ruwaya kuma wata mata ce ɗanta kafinta ta ce ya haɗa ma mumbari ka dinga hawa yadda jama'a za su ganka kana huɗuba. Aka haɗa Annabi alaihi salam mumbari mai matattakala uku. Da Annabi alaihi salam ya to ya wuce wannan kututturen dabino ya hau mumbari, sai aka ji kututturen dabino yana kuka irin yadda dabbobi suke kuka. Annabi ya sauko daga mumbarin ya shafa shi, ya rarrashe shi. Shi ne ma wata ruwaya Annabi alaihi salam ya mai alƙawarin cewa za a sa shi a cikin aljanna. To kaga su ma kenan wato suna yi wa Allah tasbihi. Da hadisin tsakon kwani ko da Annabi alaihi salam ya ɗibi tsakon kwani a hannunsa suna tasbihi, suka rinka yin tasbihi. To a nan da malamai suka ce ai mu'jizar inda take jin tasbihin da aka yi suna yi, tunda Allah ya ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi rabbih walakin la tafqahuna tasbihahu. Duk wani abu da ka sani yana yi wa Allah tasbihi, sai dai mu ne ba ma ji. Shi yasa ya ce kar ka zauna a guri ma ka tashi baka ambaci Allah ba, ai sai gurin ya ta tsine ma. Kai ka zauna shi yana ambatan Allah, shi kuma ka zauna baka ambaci Allah a kansa ba. Shi yasa ake so mutum in ya zauna zai tashi ya kafaratul majlis, ya karanta addu'a ta kafarar zama da ya a wurin. In ma ya aikata wani kuskure Allah ya yafe masa. To haka malamai suka ce illa umamun amsalukum, face al'umma ce misalin. Wasu malaman suka ce abin da ake nufi al'umma misalin ku fil ghidha'i a waqtin ra'ir rizqi, suka ce wajen wato neman abinci. Neman abinci su ma za a ga ai yanzu ko akuya ce da kai a gidanka, in baka kai mata abinci ba, Allah Allah take ka buɗe ta ta fita ta nema ko ballantana tsuntsaye da sauran dabbobi. To suka ce ta fuskar wato abinci da kuma neman arziki. Haka kamar tsuntsu a sammako ma yake. Shi ne Annabi alaihi salam ya ce law annakum tawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqu at-tayra taghdu khimasan wa taruhu bitanan. Annabi alaihi salam ya ce da ɗayan ku zai yi imani, zai yi tawakkali, haƙiƙan dogaro ga Allah, da Allah ya azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsu, ya wayi gari yana mayunwaci, ya yammata yana ƙosashe. Tunda ai shi tsuntsu ba shi da sito ko fita zai je ya nemo. To kai ma da za ka yi irin tawakkalin nan, da sai ka wannan a wannan kamar yanzu Abu Zarrin Gifari, shi da ya karanta wannan aya, fahimtar da ya cewa yawma yuhma alaiha fi nari jahannama fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum hadha ma kanastum li anfusikum fa zuqu ma kuntum taknizun. Shi bai yadda ka in ka samu yau ka samu naira miliyan 1, to sai ka ware iya abin da za ka ci yau, ragowar sai ka rabar da shi. Ya ce in ka kwana da naira, to ranar alƙiyama wannan dukiyar ita za a narka a yi ma azaba da ita. Shi fahimtarsa kenan. Abu Zarrin Gifari, Jundub bin Qudama al-Ghifari, shi bai yarda ka ajiye kuɗi sama da buƙatar ka ba.
Da haka Annabi alaihi salam ya ce masa ai zai rayu shi kaɗai, saboda lokacin khilafar Sayyidina Usman ya zo kuma yana fatawa da wannan. Daga ƙarshe Sayyidina Usman ya ce wannan a ɗauke shi a mayar da shi ƙauye, can ƙungurmin daji aka je aka kai shi, a nan ya wafati. Saboda da'awar da yake ai ba kowa ba ne zai iya. Rayuwar Annabi alaihi salam baya ajiye abu, amma bai hana ba. Ai akwai sahabbai da suke tara dukiya, Annabi alaihi salam bai hana su ba. Da ba a taskance dukiya ai ba za a fitar da tsarin zakka ba, saboda musulunci da tattalin arziki yake tafiya. To don haka wato a nan suka ce ta hanyar rayuwa da neman arziki yadda muke su ma haka suke, shi ne umamun amsalukum. Su ma suna neman arziki suna kaza. Ai Allah ya ce a wacce aya, akwai aya da Ubangiji yake magana cewa ko wato arzikinsa duk yana hannunsu. A ba za a taimaka ke ba. Ayar ta ɗauke. To haka ne a wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdi'aha kullun fi kitabin mubin. To haka wa ma min dabbatin fil ardi, ba wata dabba da take ban ƙasa, illa ala Allahi rizquha, face arzikinta yana wajen Allah. To don haka arzikin kowa yana hannun Allah. Da haka Allah ya ce illa umamun amsalukum, face sun kasance al'ummai misalin. Abinda ake cewa al'umma shine jama'atun minan nas. Duk da Qur'ani Allah subhanahu wataala ya yi istimali da ita umma da ma'anoni daban-daban. Al'umma ya zo a Qur'ani kusan guri 47. Ya zo da sigar kamar umam ɗin nan su 12, jam'i kenan, umma guda ɗaya. Al'umam shine jam'i so 12 ya zo. Ya zo ummiyyu kamar wannan alladhina yattabi'una rasulan nabiyyal ummiyya a so shida. To al'umam a Qur'ani kamar a wannan ayar da Allah ya ce illa umamun amsalukum. Umum nan yana nufin khalqi umuman, alkhalqu umuman, gaba ɗaya halitta kowa da kowa ya shiga. Amma yanzu misali da Allah ya istimalin ta ma'ana kusan guda bakwai, ga ɗaya mun kawo ta wannan aya. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a wato a wannan wal takun minkum ummatun tud'auna, wal takun minkum ummatun yud'auna ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Kaga a nan wal takun minkum umma, a nan jama'atun min wannan min al-muslimin, wasu jama'a daga musulmi. Wal takun minkum ummatun, a samu wata jama'a, umma, jama'a daga cikin musulmi. Al'umma ya zo da ma'anar wato a ɗariƙatu wal manhaj a Ƙur'ani, shine inda Allah ya ce qalu bal wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muhtadun. Kaga a nan ala ummatin, ala tariqa wal manhaj, wato sun samu iyayensu da kakanninsu akan tafarki, shine umma a nan gurin. Ya zo da ma'anar muddatun minan zaman, kissa Annabi Yusuf alaihi salam. Wa qala alladhi naja minhuma waddakara ba'da ummatin ana unabbi'ukum bi ta'wilihi fa arsilun. Lokacin da wato shi Annabi Yusuf ya ce masa wayannan mutum biyun da suka yi mafarki ya fassara musu. To wanda zai tsira shi ne wa qala allazi naja minhuma, ɗaya daga cikin biyun nan da ya tsira. Da Annabi Yusuf ya ga zai tsira sai ce da Allah in ka fita daga kurkuku ka tuna wa ubangidanka cewa ina nan fa har yanzu an kulle ni. To Allah sai ya kishi, ya fawwala Al'amarinsa zuwa ga Allah, wanda Allah zai fitar da shi. To sai da ya zauna shekara 9 wannan maganar da ya. To sai da Allah ya niyya a fitar da Annabi Yusuf. To sai sarki ya yi mafarki. To da ya mafarkin, sai shi wannan da yake shayar da sarki giya sai tuna da Annabi Yusuf da ya fassara mafarki. To sai Allah ya ce waddakara ba'da ummatin. Kaga a nan ummatin muddatin min zaman, wani lokaci sai da bayan shekara dan 9, shine umma ɗin nan ya tuna. To da haka ita umma tana da ma'anoni da yawa a Ƙur'ani, kusan guda bakwai, saboda kan mu ja karatun in ba su haka ko na faɗi huɗu ne, huɗu na faɗa ko. To illa umamun amsalukum, sai Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay. Wa mu sakacin alfarqu shine wannan sakaci, ma'ana ma tarakna, ba mu bar wani abu ba, fil kitabi min shay'in, ba mu bar komai ba, fil kitabi, a cikin littafi. To alkitab, wasu malamai suka ce abin da ake nufi Lauhul Mahfuz, duk abin da dama Allah subhanahu wataala tun daga farkon duniya har ya tashe ta ya gama rubuta komai a ciki. To kaga idan wannan ma'anar ce, ba za ka wahalar da kanka wajen bayani ba, kowa ya sani. To amma sai wasu malamai suka ce amma farratna fil kitab, alkitab ana alqur'ani ake nufi. Allah ya ce ya faɗi bayanin komai a cikin Alƙur'ani. To a Alƙur'ani dalala guda biyu ce Ƙur'ani yake wa. Akwai dalala mabniya wacce take al-mufassila, Allah ya bayanin komai dalla dalla a ciki. Akwai ad-dalala mujmala wacce take a dunkule, wacce take a bayyana an yi bayanin ta dalla dalla, ba a buƙatar ƙarin bayani. Amma wacce take al-mujmala, wa zai yi bayanin wannan? Annabi alaihi salam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa anzalna ko kuma wa nazzalna alayka alkitaba tibyanan li kulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin. Allah ya ce mun saukan ma da littafi domin me? Tibyanan li kulli shay'in, dan yayi bayanin komai da komai. Kuma littafin ya zama wa hudan, a cikinsa akwai shari'a ga wanda ya aiki da shi, wa rahmatan, a cikinsa akwai rahama, ma'ana akwai shari'o'i a cikinsa wanda idan mutum ya bi zai samu tsira, wa bushra lil muslimin, da kuma bushara ga musulmi. Can kuma Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Kaga azzikir alqur'ani kenan. Allah ya ce mun saukar maka da wato azzikir qur'ani litubayyana lin-nasi, domin annabi ya bayani ga mutane ma nuzila ilayhim, abin da aka saukar zuwa gare shi, zuwa gare su. To haka kenan annabi alaihi salam shi zai bayanin alqur'ani. Abinda ba a gane ba, annabi alaihi salam za a tambaya, shi zai gaya mana. To kaga yanzu tunda wato ba a zamanin annabi alaihi salam muke ba, to sai hadisansa sai su mana bayani. Saɓanin wanda ba su yarda da hadisan ba kenan ko. To ban san su ta yaya za a yi bayanin ba. Ko a yanzu misali, ko da zan iya biya ayoyin fassara ba hadisi, amma dole akwai wani istidlali da zan amfani da shi. Misali yanzu a ce yanzu kamar umma a larabci ai jama'atun minan nas ko shi ne a larabci. To amma idan kai bi da dukka wa asalin kalmar alƙasdu, nufatar abu, shi ne asalin kalmar. Misali Laraba ko kuma a ƙur'ani ma Allah ya ce wala aminal baitul haram. Kaga alqasidina bil baitul haram kenan, wanda ya nufi zai je masallaci mai alfarma. To ka dole ka fassara Qur'ani ai da ne al'ada ta Laraba, da yaren larabci ka fassara shi. To amma za ga an yi bayani Qur'ani ya yi isti'malin kalmar umma kusan fuska wajen bakwai. To da haka annabi alaihi salam shi ne zai yi bayanin Alƙur'ani da sunnoninsa shi ne mataki na farko, sai da na biyu abubuwan da sahabbai suka faɗa da manya-manyan magabata kamar tabi'ai, sannan a samu ƙiyasi da ko kuma ijma'i na malamai da suka tattauna, ya zamto su kuma an yi istidlali da wasu hujjoji masu ƙarfi na ayoyin Ƙur'ani ko hadisi, suna ishara ga waɗannan bayanai da suka yi, ko kuma wani istinbadi mutum ya ƙarƙashin wata aya wanda istinbadin zai zamo makabuli a gurin malamai. To Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay. Ma farratna fil kitabi min shay summa ila rabbihim yuhsharun, sannan zuwa ga Ubangiji za a tashe su. Yuhsharuna, malamai sun mata wata fassara, wasu suna ganin cewa ma'ana yuhsharuna za a mayar da su zuwa turbaya, kamar yadda aka samu wani hadisi daga hadisin Ibn Abbas da ya ce Annabi alaihi salam, a magana hadisin Annabi alaihi, hadisin da shi Ibn Abbas ya rawaita daga Annabi alaihi salam na cewa wato ranar alkiyama bayan an yi da su wayannan dabbobi misali za a ce duk su zama ƙasa. To shi ne wasu malaman suka ce sun mai ila rabbihim yuhsharuna abin da take nufi. A wasu malamai sun kawo wani ɗan tambiya a ƙarƙashin wannan aya, hadisin Ibn Umar wanda ya rawaita ko kuma ya ba da labarin abin da ya faru zamanin mahaifinsa, shekarar da Sayyidina Umar ya zama khalifa, shekara ta farko, sai Sayyidina Umar ya ga ba fari a garin Madina. Yasa aka bincika ayarin shekarar ba fari, sai ya tashi mahaya ya ce wasu tafi Sham, wasu kuma su tafi Iraki, su je su duba mai akwai fari a nan. Wanda ya tura Iraki, bayan wasu kwanaki sai ya dawo da fari ta cikin tafin hannu, sai ya juye wa Sayyidina Umar a gabansa. Da ya gani sai ya kabbara guda uku, ya ce Allahu Akbar, ya faɗa sau uku. Sai ya ce inna Allah azza wa jalla khalaqa mi'ata umma, khalaqa alfi umma, inna Allah azza wa jalla khalaqa alfi umma. Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicci halitta gaba ɗaya, ya halicci al'umma guda 1000. Waja'ala fil bahri sitta mi'a umma, sai sanya al'umma guda 600 a cikin kogi. Wa arba'a mi'a fil bar, sai sanya al'umma 400 a kan tudu. Sai ya ce to a cikin wayannan al'ummai da Allah ya guda 1000, wayanda Allah subhanahu wa ta'ala zai fara batarwa su ne al'umma na fari. Kun ga ƙarin bayani akan wancan umma ɗin. Ya ce daga fari sun ƙare, to sai ya zamto kamar nizam ne na carbi. In ka tsinka carbi ɗaya ya fita, sauran ba hankali duk za su fice ba. Ya ce to a haka Allah zai ƙarar da al'umma gaba ɗaya. Ya ce to don haka shi Sayyidina Umar ya ji tsoron ko an alama ce ta lokaci ya yi za a tashi duniya, ya fara wannan bincike. To don haka wasu malamai suka ce summa ila rabbihim yuhsharun, wato shi ne wato Allah subhanahu wa ta'ala zuwa gare shi gaba ɗaya kowace al'umma za ta koma, zai tashe ta. Wasu kuma suka ce a tashin alkiyama ne, ma'ana gaba ɗaya al'ummar da addawabu ɗin da alƙayar matiru bi janahi da mu ɗin da aka ce umamun amsalukum ɗin, to dukkanmu ila rabbihim yuhsharun, zuwa ga Allah za a tashe.
والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات. من يشأ الله يضلل ومن يشأ يجعله على صراط مستقيم.
والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات. من يشاء الله يضلل ومن يشاء يجعله على صراط مستقيم. Allah subhanahu wa Wallazina kazzabu bi ayatina. Can Allah subhanahu wa ta'ala ya bayanin dabbobi da tsuntsaye da kuma masu tafiya a ƙasa. Ma'ana kamar Allah yana gwada wa su kafiran Makka da suka ƙi imani da Annabi alaihi salam, to ga nan dabbobi da tsuntsaye duk sun yarda da Annabi. Dama Annabi alaihi salam ya ce ba wani, kowace halitta ta sallama shi annabi ne, sai banda kangararru daga mutane da aljanu. Tunda hatta dabbobi sun san waye Annabi alaihi salam. To sai Allah ya ce to misalin su wallazina kazzabu bi ayatina, waɗannan da suka ƙaryata da ayoyi, ga Alƙur'ani a gabansu, ga Annabi alaihi salam, amma ba su yi imani da su ba. Misalin su summun, kurame ne, wa bukmun, bebaye ne, fi zulmat, a cikin dufai. Kaga kenan ba ma sa gani ɗin kenan. Tunda an ce summun dama ai wanda baya ji shi ne kurma ko? Bukmun wanda baya iya magana. Fi zulmat, suna cikin duhu. A nan ma sai Allah bai ce fi zulma ba, sai ce zulmat, a cikin dufai suke. Ga duhu na kafirci, ga duhu na hissi, ba sa iya ganin gabansu. To sai Allah ya ce, man yasha Allahu yudlilhu, wanda Allah ya so, yudlilhu, yana ɓatar da shi. Wa man yasha, wanda kuma Ubangiji ya so, yaj'alhu, yana sanya shi ala siratin mustaqim, akan hanya madaidaiciya. A nan sai Allah ya ce ala siratin, ala ɗin malamai suka ce saboda isti'la'i ne, ma'ana akan hanyar da ta fi kowace kyau. Sai kuma ya ƙara ya ce al-mustaqim. Al-mustaqim shine allati la iwaja laha, wacce babu karkata a cikinta. Ai ko tafiya kake, ka fi so ka samu hanya miƙaƙƙiya, ta fi daɗin bi ko akan ai ta kwana, ai ta kwana. To wanda yake kan daidai kamar yana bin hanya ne miƙaƙƙiya wacce ba kwane-kwane a cikinta.
قل أرأيتم إن أتاكم عذاب الله أو أتتكم الساعة أغير الله تدعون إن كنتم صادقين.
Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu ala nabiyil